Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu wato leƙa nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai sauka gida Najeriya, jihar Kaduna, a inda satin da ya gabata ne dai wato wani jirgi ya sako wa masu taron Maulidi bam, a inda da dama ya kashe su, wasu kuma suka jikkata, a inda hukumomi da ƙungiyoyi da kuma mutane a faɗin tarayyar Najeriya da ma arewacin Najeriya suka fito suka yi kakkausar martani, wasu kuma suka nemi cewa kamata ya yi gwamnatin tarayya ta biya diyya, wasu kuma suka ce ya kamata a hukunta kuma a yi bincike. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa matasa sun yi zanga-zangar nuna damuwa da harin bam kan masu taron Maulidi a jihar Kaduna, wato a wani ƙauye, wato Tudun Biri. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyin mu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Matasa sun yi zanga-zangar nuna wato damuwa da harin bam kan masu taron Maulidi a Kaduna Tudun Biri. Wato ganin yadda adadin waɗanda suka rasu sanadiyar harin bam na jirgin sojin Najeriya wato yake ƙaruwa bayan rasuwar wasu masu jinya. Haɗakar ƙungiyoyin matasa a arewacin Najeriya sun gudanar da zanga-zangar nuna damuwa kan abin da ya faru a garin Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, Najeriya. A inda za ku ji mu da rahoto na wakili da ya haɗa mana kan wato wannan zanga-zangar.
Matasa daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya ne dai suka zaga sassan birnin Zaria a zanga-zangar bayyana damuwa game da harin jirgin sojan Najeriya da ya sanadin salwantar rayukan wasu mahalarta taron Mauludi da dama a garin Tudun Birin, karamar hukumar Igabin jihar Kaduna. Kuma zanga-zangar ta tike ne a sakatariyar karamar hukumar Zaria, inda daga nan ne kuma ɗaya daga cikin jagororin masu zanga-zangar ya ce ai tura ce ta kai bango.
Muna fama da talauci a arewa, muna fama da rashin aikin yi a arewa, ga banditry, ga kidnappers, ga Boko Haram, ga komi ya lallace. Wannan karan mutane suna maulidi, sojojin Najeriya sun jefa musu bom, ya kashe mutane da yawa. Mutanen da aka kashe, an je za a tattara sauran, an ƙara jefa musu wani. So mu mun zo mu san dalilin da ya sa, mai zai sa ana kashe mu ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, shekara biyar ba, amma har yanzu ba raguwa yake ba, yana karuwa ne. Dalilin haka matasa na sassa daban-daban na arewa suka ce ba su yadda ba, dole a fito a ƙare mu kare haƙƙin.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Zaria, Alhaji Idris Yusuf Idris, shine ya saurari koken waɗannan matasa, kuma ya tausasa matasan tare da tabbatar musu cewa za a ɗauki mataki.
Ran mumini ɗaya idan ya salwanta ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wannan abu ya ɓata mana rai, ya ta mana da hankali, kuma muna tir da wannan abin da ya faru. Wannan magana ina yi da yawun shugaban ƙaramar hukuma ne, wanda a yanzu maganan da nake muku, dukkan wani shugaban ƙaramar hukuma an kira su muhimmin taro na gaggawa wanda ya shafi harkan tsaro, don ganin cewa wannan abin da ya faru an matuka hanci, bai ƙara faruwa ba, kuma wa'anda aka yi musu wannan abu an bi musu haƙƙinsu daidai gwargwado. Don Allah, don Annabi, na san ku matasa ne, yadda aka yi wannan abun cikin lumana da kwanciyar hankali, ƙara shi cikin lumana.
Comrade Muttaka Mai Wada Goga shugaba ne na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka yi wannan zanga-zanga, kuma ya ce har yanzu dai akwai sauran damuwa.
Gaskiya ba zai tsaya ba har sai wannan kashe-kashe da ake ma 'yan mutanen arewa kamar kiyashi ya tsaya. An yi wannan abubuwan ya faru a wurare da ɗan dama, kuma haka ake cewa kuskure ne, ba a ɗau mataki ba. Zan kawo wani misali guda ɗaya. A Lagos wani mawaƙi guda ɗaya ana ce mishi Mohbad, mistakenly ya mutu, gabaki ɗaya kudu sai da aka kulle ta. Amma mu yau an kashe mana mutane dubbai, wai in ka zo ka fito da just cardboard paper kana nuna cewa kai baka yarda da wannan abin ba, sai ka ji suna cewa wai kai haƙuri a daina. To in dai har su hakan ne, menene amfanin democracy?
Shi ma dai da yake tsohon ɗan gwagwarmaya ne, tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya shi a tabin jihar Kaduna, Sanata Shehu Sani, ya ce matuƙar dai ba a yi wa tukka hanci akan irin wannan ibtila'i ba, To babu ko shakka irin wannan matsala za ta ci gaba da faruwa.
Ga duk aiki irin wannan na kai hare-hare, akwai na'ura daban-daban da ke nuna musu cewa wuri 'yan ta'adda ne ko kuma wurin farar hula ne. Babu inda za a yi ku kai hari ba bam ɗaya ba har guda biyu kamar inda mutane suka faɗi. A kashe yara, a kashe mata. Wannan wuri da aka hari ba wa cikin daji ba ne. Saboda haka a gani na sun yi sakaci, sun yi ganganci, kuma dole ne a ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Idan ba a tashi tsaye akan irin wannan abun ba, to haka zai ci gaba da faruwa.
A yau Alhamis ne dai ake sa ran gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna zai dawo daga tafiyar da ya yi domin yin takakkiya zuwa garin Tudun Birin, tare da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shatiman da aka ce suna son ganewa idan su irin halin da al'ummar ke ciki.
Rahoto kenan na musamman da wakili ya haɗa mana kan zanga-zangar da matasa suka gudanar a Zaria, Najeriya. Wato wannan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kalli da sauraron mu, idan har wannan shi ne zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe, sannan kuma za ka iya bayyana wato ra'ayinka a comment section da kuma dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.